ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Baka yan uwa musulmi, ina muna gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ba wannan gaisuwa ta musulunci kamar yadda ta gabata, dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya haɗa mu da wayannan fuskoki masu albarka a wannan masallaci mai albarka, inda muka ji cikakken bayani daga bakin ɗan uwa a Sheikh Al-Imam Al-Khatib Abdulmuttalib Muhammad Awal Gusau Badarawa Kano Madina. A ko shakka babu, kamar yadda an gaji malam ya yi ishara, tsakani da Allah ba matsala ba ce ta shakhsiya, matsala ce ta ina kuskuren yake, kuma fatanmu a gyara. Domin duka abubuwan ɓangarori guda biyu ne zuwa uku, wanda kowane ɓangare dole ji tsoron Allah. Na farko, ɓangaren malamai, ya kamata malami ya san malami ne, kuma duk abin da zai yi, ya yi abu irin na malanta. Domin illar da malami zai yi, wallahi idan wani ya yi irin wannan illar ba malami ba, to yanayin tuba tasu ba guda bace ba. Dan shi malami in ya tuba ya gyara aikin, kuma sai ya dawo ya yi bayani cewa abin da na gaya muku ba daidai ba ne, kaza a daidai. Amma kaga sauran ɗaiɗaikun mutane, duk wanda ya yi ba daidai ba, in ya tuba ya gyara aikin, magana ta ƙare. To yanzu inda matsalar take, da yawa wasu malamai suna gina maganganunsu akan jita-jita. Wani zai ɗauko labari ya kawo labarin, kuma labarin bai tabbata ba. Bayan bai tabbata ba, ba a bincike shi ba kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce. Domin Ubangiji Ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Kaga da yawa waɗansu bayanai da an ka jingina ga waɗansu malamai, tsakani da Allah in aka kasa su ga faifai, bayanan nan duk ba su tabbata ba, ba su tabbata ba. To da haka irin wato karɓar jita-jita da amfani da ita yana daga cikin abin da ya jefa waɗansu magabata a cikin haɗari. Musa abin da ya faru a hadisul ifki, waɗanda suka taɓi wannan magana ba su bincike ta ba, yasa suka afka har a cikin mutuncin mata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ashe za a samu haka a cikin magabata kuma sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kaga babu wani wanda zai ce shi in an kawo masa labari, wanda ya kawo masa labarin babu buƙata a bincike labarin shi, tsakani da Allah. Abu na biyu daga cikin abin da haifar da wannan aibi, akwai kuma munana zato. Kawai ɗaya in ga abu, a madadin in kyautata mai zato, sai munana mai zato. Kuma Alkur'ani mai girma ya hana mu yawa, mafi yawa daga cikin zato. Ubangiji Ta'ala yana cewa, ya ayyuhal ladzina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ithm. Allah Ta'ala yake cewa, ya ku inda suka yi imani, ku nisanci da yawa yawa daga cikin zato. Yace domin wani sashe na zato, Allah ya ce zunubi ne. Daga nan zato idan aka ci gaba da zato, aka ci gaba da zato, me zai biyo baya? Ai da Allah ya ce inna ba'dha dhanni ithm, sai ya ce mi? Wala tajassasu. Da ka muna nama mutum zato, shi zaka dinga binciken abin da a ƙarƙashin ƙasa, ka dinga ƙoƙarin tono laifin da bai tabbata ba, kai kana so yanzu sai ya tabbata. Daga inda ka tabbatar ko ka bi diddigi, to abin da zai kuma biyowa baya shine a dinga zaunawa a dinga giba. Yanzu da dama daga cikin ɗalibai sun halatta mu kansu giban malamai, sun halatta mu kansu duk inda suke, wane yayi ba daidai ba, wane yayi bid'a, wane yayi shirka, su kuma ba su kalla abin da suke yi.
Ko ba su kallon abin da malamansu suke yi, a daidai lokacin da da malamansu da waɗanda suke suka duk cikinsu babu ma'asumi. In wa'yancan suna da kuskure, malaminsu yana da kuskure. Idan wa'yancan suna da kasawa, malaminsu yana da kasawa. Idan wa'yancan suna da wani rauni, malaminsu yana da rauni. Kaga in za a yi adalci, in an ba albasa sai a dinga ba yalo. In an faɗi kuskuren wa'yancan malamai, sai a faɗi na wannan ne, ya ce ga kuskuren malamin su ne, mu ma ga kuskuren malamin mu, tunda ba masumi ba ne. Ga kuskuren ɗalibi ne, ni ma ga kuskure na, tunda ni ba masumi ba ne. Amma abun ya zama wanzan baka so ga jikinka. Mutum zai iya faɗin laifin wani, amma ya ɓoye na shi, ya ɓoye na malamin shi, kuma ya yi imani da Allah cewa wallahi malamin shi ba masumi ne ba. To abin da ya kamata mu ji tsoron Allah ta ɓangaren malamai, a daina karɓar jita-jita. Na biyu, in an kawo ma malami labari, to ya dinga binciken labarin nan kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya ce. In ya tabbata, abu na gaba da zai biyo ba shine nasiha tsakaninka da shi mai kuskuren, dan ci gaba da dogewar shi akan kuskure ba riba ba ne a wurinka, gyaruwar shi shine riba a wurinka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, la an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin ni'am. Allah ya shiryar da mutum guda ta hannunka ya fi a baka garki na jajjayen raƙuma. Da zo fasara sai mu ce ya fi a baka ganga ganga ta ɗanyen to ɗanyen mai kuma yanzu shi ma ya shiga hali. Malam Abdul Muttalib, yanzu wace dukiya ta yawa? Noma. Dama shi malamin noma ne. Allah ta'ala shi mana muwafaka. Nasiha ta ɓangaren yan uwa ɗalibai, mu daina zama dillalai na sharri, mu daina zama dillalai na sharri. Kai a matsayinka na ɗalibi baka gama gewayewa game da abubuwa ba, malami wanda yake yayi zurfi a cikin ilimi, mudaƙiƙi muhaƙiƙi, ya zo ya yi bayani, amma kai saboda kana da shakku akan abun, ka ba abun wata ma'ana, kuma ka je ka isar da abun ba yadda yake ba. Kaga tsakani da Allah, ɗalibin da haka ba son malamin sa yake yi ba. Domin ina amfanin ka sa malamin ka yi magana, a zo a bincika isko ba haka take ba? Ina amfanin haka? Ka taimake shi? Baka taimake shi ba. Sannan abin da ya kamata ɗaliban nan ne mu yi la'akari da shi, cewa babu wani musulmi da Allah ya halitta maka ka keta mutuncin shi. Mutunci haramun ne ka keta mutuncin musulmi dan uwanka, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukiyoyinku da ainihin mutuncinku haramun ne a tsakanin junanku, kamar alfarmar wannan yini naku, a wannan rana taku, a wannan gari naku. A shi kaga ba halal ba ne ka dinga keta mutuncin malamai ana abubuwan da ba su kamata ba. Sannan abu na ƙarshe, tsakani da Allah, babu malamin da ɗaliban shi za su ƙwace shi ga hannun Allah ranar alkiyama. Balantana in yi tunanin ina zagaye da mutane in yi abin da nika so, wallahi sadda Allah zai maka hisabi, kai kaɗai zai mashi. Abin da ka aikata shi Ubangiji da Allah zai saka maka da shi. Kai ma ɗalibi, wallahi malaminka ba zai cece ka gaban Ubangiji ta'ala ba. Abin da ka aikata shi Allah zai maka hisabi akan shi. To babban matsala, in laifi tsakaninka ne da Ubangiji, yana da sauƙi a kowane lokaci idan ka roƙi Ubangiji ta'ala gafara, ƙofa Ubangiji ta'ala a buɗe take. Da rana ne da daddare ne, kowane lokaci Allah zai gafarta maka. Amma ka cicciɓi haƙoƙan mutane, ka taɓa mutuncinsu, ka tafi a gaban Ubangiji ta'ala ranar alƙiyama, wa zai yafe maka wannan? Kaga ba wanda zai yafe maka wannan. Daga abin da ya kamata, kada malami a kada ɗalibi ya taƙaita kanshi wajen malami guda kamar ba annabi. Ai annabi ɗaya ne ake cewa shi Allah ya aiko, amma duk wani malami da ka karantawa a duniya ba Allah bai aiko shi ba, ko ba a ce dole sai gare shi za a karatu a shirya ba. Abin da ya kamata, ka yawaita malamai. Duk malamai salaf ɗin nan da malam yake bayani a kansu, babu wani malami da za a kawo maka tarjamarsa a ce maka malaminsa guda. Domin karatu ga malami guda shi kaɗai tallin tal zai haramta maka fa'idoji masu yawa, zai sa jahilcin kai rinjayi abin da ka sani, zai sa ka rena wani wanda duk ba shi ba, zai gada maka da ta'assubancin nan da ake ƙoƙarin kuma a yi faɗa da shi, sai ka dinga ganin cewa in ba shi ba kowa batacce ne. To tsakani da Allah, wannan ne nasiha ko wa'azi da malam yayi muna, mu fahimci cewa matsala ce ta yaya za a yi a gyara, ba matsala ba ce ta taɓa Ɗaiɗaiku mutane. Yanzu zaka isko wani in ya tashi kawai daren mikiya zai yi akan wani wani yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Wannan ba ita ce mahita ba. A'a, inda ake kuskure yaya za a yi a gyara? Inda ba a fahimta ba yaya za a yi a fahimta? Kamar yadda malam ishara zuwa ga wata aya da Allah ya ce wa ma arsalnaka alaihim hafiza. Allah ce ba mu aiko ka ka zama mai kiyo zuwa gare su ba. Ko manzon Allah ce masa an kai isar da sako kawai, babu abin da wajibi gare ka in ban da isar da sako. Saboda da yawa akwai mutanen da Allah yana nufin ya shirye da su, amma wallahi ba yau za su gane ba, wasu ba satin ga za su gane ba, wasu ba watan nan za su gane ba, wasu ma ba shekarar nan za su gane ba. Wallahi wasu ba su gane da auka sai ka mutu. Da haka za mu ga kamar yadda Allah ta'ala ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Wallahi akwai wanda zai shirya ya amfani al'umma fiye da kai, amma ba yanzu Allah zai shirya da shi ba. To kaga yana da kyau mu ɗabi'antu da ɗabi'a ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan za mu yi da'awa, da'awar mu kada ta saba mu da'awar manzon Allah. Kullum mai da'awa yayi abin da wanda yake kira zuwa gare shi babu yadda za a yi rashin adalcin shi ya fahimci cewa son shi abbaye, ko ya fahimci cewa hasada shi ya kai, ko ya fahimci cewa yana yi masa mummunan ƙuduri a cikin zuciyarsa. Shi yasa wato wani abin da zai burge ka, a Alama Shamsuddin Ibn al-Qayyim al-Jawziya, Allah ji kanshi da rahama, ai a cikin littafin Fawaid al-Fawaid ya kawo shuruɗul intifa'i bil wa'az, wato sharuɗa da suke sa ka amfana da wa'azi. Kawai sai ya dunkule mana su a cikin faɗar Ubangiji ta'ala, inna fi zalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Allah ta'ala yake cewa lalle abin da ke cikin wannan sura ko Alkur'anin baki ɗaya, Allah ce gargaɗi ne, wa'azi ne, amma gawa sai ce liman kana lahu qalbun, ga duk wanda adda zuciya. Kafiri ma bai da zuciya? To malamai suka ce to sai ka kulla alaka tsakanin liman kana lahu qalbun da kuma waccan aya da ke cikin suratu Yasin, liyunzira man kana hayyan wa yuhiqqal qawl alal kafirin. To kuma da aka ce ma manzo Allah dan yayi gargaɗi da Alqur'ani ga wanda duk adda rai, kafiri ma baya da rai. To in ka kulla alaka tsakanin ayoyin guda biyu, sai ya nuna maka cewa Alqur'ani da abin da ya kunsa wa'azi ne ga wanda adda zuciya rayayya ko kuma rayayya zuciya. Mai rayayya zuciya shirye yake ya karɓi gaskiya ko daga hannun wa ta fito, daga malaminsa ta fito, ba daga malaminsa ta fito ba, daga wanda ya sani ta fito, ba daga wanda ya sani ta fito ba, wallahi ko daga hannun makiyinsa ne zai karɓa. Hadisin Abu Huraira ya ishe mu, hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya ma Abu Huraira dangane da wato faɗi tashin da ya tai da shiɗan har dare uku. Annabi ya ce sadaqaka wa huwa kazub, ya ce abin da ya gaya maka gaskiya ne, amma fa makaryaci ne. Idan matsayi irin na Annabi Muhammadu, shedan zai iya faɗin abin da akwai gaskiya a ciki, Annabi ya ce gaskiya ne abin da ya faɗi, amma ya bayyanar da bayanin matsayinsa, ai kaga ya kai matsayin da duk wanda ya faɗi gaskiya zaka ce gaskiya ne. To ita rayayyar zuciya, lokacin da aka ce ga wani zai yi wa'azi, to shirye kake idan ka ji abin da kake akan shi daidai ne, ka ƙara riƙawa ka ci gaba da yi. Idan ka ji cewa abin da kake akan shi ba daidai ba ne, ka yi ƙoƙari ka gyara, ka tuba zuwa ga Ubangiji ta'ala. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa wa fabashir ibadi allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ulaika allazina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Allah ce kai bishara ga bayina. Suwaye? Yace su ne waɗanda suke saurarin magana. Duk inda za a yi wa'azi, duk inda za a yi lecture, duk inda za a yi nasiha, ko masallacin ku ko ba masallacin ku ba, ko cibiyar ku ko ba cibiyar ku ba, ko malamin ku ko ba malamin ku ba, abin da Allah ya ce masu waɗanda Allah ya ce ma bishara su ne waɗanda suke saurarin magana su bi mafi kyawun abin da sun kaji. Allah ya ce waɗannan su ne waɗanda Allah ya shirya, kuma waɗannan su ne waɗanda suke masu hankali. Ashe mai hankali shi zai tsaya saurari magana. Dan sharaɗin amfanuwa da wa'azi na farko, ya zama kana da kubutattar zuciya, tsalkakakkar zuciya, wankakkar zuciya, tsakaninka da Allah kai gaskiya kake nema. Na biyu sai Allah ya ce au alqasama, au malamai sun ce ba akan babin ta take na takhayyiri ba, adafi take yi.
Ai wa alqa sam'a, kuma ya ba da sauraron shi ga abin da ake faɗi. Yanzu fa wani da ya ji an fara muƙaddima sai ce lalla ƙyale shi, mi za mu ji gare shi? To baka saurara ba, ina zaka gane abin da aka faɗi daidai ne? Ko kuma ka yi saurare amma da mummunan manufa. Eh, na bi in saurara dan in ji kuskure. To dama waye ya gaya maka akwai malamin da zai karatu ya ƙare bai kuskure ba? Ai duk wanda ya ƙare karatu yana ma kansa adalci, ya ce abin da muka faɗi ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da muka yi kuskure, to kuskure laifi ne? Kuskure daban, laifi daban. Shi kuskure yafaffe ne a wurin Allah da nassin Alqur'ani, rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. To menene matsalar kuskure? Kuskure ba ganganci ba ne. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah tajawaza li an ummati al-khata wan nisyan wa mastukrihu alaihi. Ni ina ganin kuskure ma ai zaman ka dan adam a same ka kai kuskure. Eh, kai ba mala'ika ba ne, kai ba annabi ba ne. Dan haka yadda wancan malami yake kuskure, kai kana kuskure, kuma malamin ka yana kuskure. Wallahi wannan haka take. Sharadi na uku ya ce wa huwa shahid, kuma mutum yana halarci. Akwai wanda zaka gane zaune a wurin, amma he is absent minded. Eh, zuciya tana wani wuri. Kila ma in littafi ne ake bi, sai an yi gaba ce malam ka ƙetare wuri kaza, bai san shi ya ta yawo ba, malam ya bi wurin ya wuce. Wani lokaci saboda dabti na kalmar Larabci, wadda kai yadda aka gaya ma malaminka ita daban, yadda wancan malamin aka karanta masa ita daban, dan mutum ya faɗi ba yadda malaminka ya faɗa ba, sai ka ce kaji ko Larabci ma bai iya ba. Ɗauki misali mutumin da ya zo masallaci na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ya yi kabbar harama bayan sahu, ya yi duku-duku ya shiga cikin sahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zadakallahu hirsan wala mi wala ta'uko. To akwai waɗanda suke cewa zadakallahu hirsan wala ta'adu, zadakallahu hirsan wala tu'id, zadakallahu hirsan wala ta'udda, kuma ga wala ta'ud. Sai ka ce yaya? Kaga an ce zadakallahu hirsan wala ta'ud, eh, Allah ya ƙara maka kwaɗayin son halartar sallah a cikin jam'i, amma me? Kada ka sake. To yan ce zadakallahu hirsan wala tu'id, me aka nufi? Allah ya ƙara maka kwaɗayin son sallah a cikin jam'i, amma ba sai ka sake sallah ba. Zadakallahu hirsan wala ta'adu, Allah ya ƙara maka son kwaɗayin sallah a cikin jam'i, kar ka sake gudu. Wal adiyat ba. Eh, akwai zadakallahu hirsan wala ta'udda. Eh, Allah ya ƙara maka kwaɗayin son sallah a cikin jam'i, amma kar ka ƙirga wagga raka'an. Duka malamai sun fassara hadisin da haka. To shikenan, kai tunda malamin ka ya faɗa ma dabdi guda shi ka sani, duk wanda ya faɗi wannan ba yadda malamin ka ya faɗa ba, jahili ne. Yanzu misali, lokacin da aka je wajen yaƙi aka yi Annabi sallallahu alaihi rauni, sai ya ce wa hal anti illa asbu'in ku iya man damiyat, sai ya ce wa fi sabilillahi ma laqiyat. Akwai wanda suke karantawa wa hal anti illa asbu'in damaiti wa fi sabilillahi ma laqiti, warwar wani ciki. To balantana dabdin sunaye da zaka ji wancan ya ɗaure ƙarshen sunan, wancan ya sa wasali bisa ga ƙarshen sunan, wancan ya sa rufa ga ƙarshen sunan. Dan ka faɗi sunan ba yadda malaminka, wani ya faɗi sunan ba yadda malaminka ya faɗa ba, sai ka ce ka ji jahili. To ta ina? To mu ji tsoron Allah, mu ɗalibai ne. In har wani abu muke yi na tsakani da Allah, ƙoƙari za mu yi na mu kashe wutar da a tsakankanin malamai, ba rura ta ba, ba yi ma malamanmu mai ingiza kan turuwa ba. Wallahi tallahi idan muka ci gaba da haka, musamman mu da muke tasowa, ka gina da'awarka akan ganin laifin mutane, ka gina da'awarka akan gardama, ka gina da'awarka akan cin mutuncin mutane, ka gina da'awarka akan bibiyar kurakuran mutane, da haka ka fara, wallahi babu albarka cikin da'awarka. Da'awa mai albarka shine ka kira mutane zuwa ga addini, kar ka kira su zuwa ga a fahimce ka. In an fahimci addini, kada Allah ya sa kai a fahimce ka. Kar ka kira su zuwa ga a fahimci ƙungiyarka. In an fahimci addini, kada Allah ya sa a fahimci ƙungiyarka. Abinda Allah ya ce ud'u ila sabili rabbika, kayi kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka.
Kuma Annabi ya ce qul hadhihi, kamar yadda Allah ya ce qul hadhihi sabili ad'u ila maza? Ila Allah. Kaga kana kira zuwa ga Allah, ba ga ƙungiyarka ba, ba ga cibiyarka ba, ba ga masallacinka ba, ba ga a fahimce ka ba, a'a, kai dai a fahimci addini. Kuma sai ce ala basiratin, bisa ga hujja, bisa ga ilimi, ana wa man ittaba'ani. To da haka yan uwa, nasiha ta auren ɗaliban ilimi, mu ji tsoron Allah. Wallahi duk abin da muka rubuta a wani shafi na sada zumunta, Facebook ne, WhatsApp ne, Instagram ne, Telegram ne, Imo ne, duk inda ka yi rubutu sai ka sake maimaita bayanin rubutunka a gaban Ubangiji Ta'ala. Ko abu tausayi, abun ban mamaki, duk an ce ba a ma ce mu ba malaman ba ne, ba ma ɗalibai ba, an ce mu jahilai ne. To Allah ya sauwaƙe. Amma abun mamaki, wanda zai zo, na rantse da Allah, littafin nan da ba ne ba ko su Malam Abdul Muttalib har sun gano wanda ya shi qawaidi. To qawaidin ma in ka je shi ba hita lahiya, baya karanta ma shi da bango har bango ku fita lafiya. Amma shi ka cin mutuncin malamai, shi ka cin zarafin malamai. Kuma kamar yadda Malam Abdul Muttalib ya ce, ai ita da'awa shin daga waje aka fara ko daga cikin gida? Wa anzir ashirataka. To yanzu ka dubi malamin sunna ka ce mashi dan bid'a ba khawarije, shi dattijo ya shigo musulunci? Zakani da Allah ya shigo? To kaga ya kamata mu ji tsoron Allah, mu dai gyara, mu yi mu nasiha, da fatar Allah ta'ala ya shirye da mu. Abinda muka faɗi ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakure Allah ya shafi. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A saura gaba guda ta ƙarshe, za mu saurari jawabi daga bakin shugaban wannan kwamiti, Alaramma Jamilu Muhammad Dan Magori. Ina ga ai an ɗauraye ku, malam.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa, bai kamata mu tashi ba, ya kamata mu tsaya domin mu ji saƙon da za mu isarwa zuwa gare ku, sannan kuma mu jira malumin musu hita. Don Allah ka mu fara zuwa mana gogorigo. Mun ba da awa 1 kila da wasu mintota, ga awa 2 kaɗan ne babu. Yan minti 10 da za mu bayar ko minti 5, a ce ba za mu iya tsaya mu saurara ba. Yayan uwa, mun dai ji karatu ya yi karatu, alhamdulillah. Wa'annan bayan Allah da za mu kai gobe ba za su rasa abin da za su gaya muna ba. Yan uwa, mun cinci kanmu a cikin wani yanayi, musamman mu matasa. Shi yasa kuka ga kwamitin matasa na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na jihar Zamfara shine ya shirya wannan wa'azi, ba ma ita wa ƙungiyar ba. Shi yasa kuke gani gaba ɗaya mu ne matasan, sai wa mu guda Malam Nasiru Bala Bungudu da kuma babanmu Malam Dahiru Aliyu Fari, wanda sananne ne ga 'yan uwa. Da a ce akwai lokaci da sai ya ce wani abu, to amma lokaci ne babu. Don haka muna ba da haƙuri. Mun san cewa kuma yana cike da jin daɗi ya ga cewa gashi zaune ga ɗiyan da ya girka suna wa'azi, suna jawo ayoyin Ƙur'ani da hadisan manzon sallam suna fassarawa. Mun san cewa malam na cike da jin daɗi akan wannan. A daga cikin 'yan uwa ba suke nan wurin akwai Malam Bello Abubakar Fari, wanda yana ɗaya daga cikin wa'anda aka asa wannan kwamiti da su. Allah saka da alkhairi. Ya 'yan uwa, ina kira zuwa gare mu matasa. Abun ban haushi, abun takaici, ina ga satin nan kwana 10 suka wuce, duk wanda yake muna tare da shi abun da ya shahi Facebook ina ganin kila yadda muka ɗau zahi akan wa'annan matsaloli. Amma Allah ta'ala ya kiyaye hannayenmu da harsunanmu, ba mu kira sunan kowa ba har bisa ga yau. Amma idan kuna kallon comment ɗin wasu, suna kiran sunayen wasu, muna kallon su ba mu san ko suwa ne ba, abun zai ɓata mare. Wani yaro ina gani ne ce Malam Kabiru Maro jahili, Malam Kabiru Maro jahili, haka ya ce mai. Wannan shine abun da ake tarbiyyar su kan shi. Wani ya tashi ɗazu da safe ma wani da ni magana da ni ita ce, sai na ce ka shekara 20 zuwa 30 kana karantawa, amma ya kasance idan ba ka nan babu wani ɗalibi wanda zai hau kujerarka, sai in kana nan karatu ya ci gaba, idan bai nan, idan ba ka nan karatu ya tsaya. Sai na ce ka san dai wanda yake haka bai yi arziki ba.
Kuma kowa san da wannan haka yake. Amma da ƙarshe wani ƙasa ya koma ya ce haka nan Kabiru Gombe yake, haka nan Bala Lau yake, sannan ba su ci da addini. Wannan bai dame mu ba. Shi wanda Bala Lau ya ansa hannun Malam Bello Yabo, shi ya fara hawan mimbari rana ya yau ya kira sunan Bala Lau. Ku ji, ko 'yan biɗa ba su taɓa irin wannan cin mutuncin da an kai muna ba bisa mimbari. 'Yan izala, ku yi hattara kada Bala Lau da Kabiru Gombe su kai ku su baro. Sai da ya maimaita su uku. Wallahi, wallahi, tallahi, da ni da Malam Naziru Buda, lokacin da Bello Yabo, Malam Bello Yabo yayyo mai wannan wuyo, lokacin da ya aiko mai da wannan bama baman, muna tsaye, wani ya kira mu ya ce shi yanzu kuna gani wannan abu zai auku. Nan take muka yi shawara, Malam Naziru ya kira shugaba Bala Lau, yana Saudiya. Shugaba Bala Lau ya ce a tura mai nomba ta shi yana ta Bello Yabo, ya ce amma shi a tura mai nomba ta. Aka tura mai nomba ta. 'Yan cikin daren nan ya yi communication da su, ya kai ƙarshen wannan matsalar. Abinda Malam Bello ke cewa, an kira shi daga Bauchi, an kira shi daga Kebbi, an kira shi daga Kano, an kira shi daga Kaduna. Ya ce amma wallahi ban yi niyyar bari ba, amma matsayinka na shugaba na da kai shugabana ne, wallahi na bari. Amma wallahi in ya ƙara hawan mimbari ne ya ce Bello, ba sai ya ce Bello Aliyu Yabo ba, in ya ƙara cewa Bello, wallahi sai na buɗe duk abu na ruha. Tsakaninku da Allah, daga rana ƙara cewa Bello. Yanzu satin da wuce da an ka ce Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, aka ce Dr. Bashir, aka ce Dr. Mansur, aka ce Malam Abdulwahab, aka ce wa, aka ce akwai sunan Bello Yabo ciki. Ok, an zo wannan, aka dawo cin mutuncin shugabanni a nan garin da ranmu da hankalinmu. Shekara 3 suka wuce nan ya zo ya ce jinin wasu bayan Allah ya halatta, jinin NG8. Wata musiba ta cikin Zamfara lokacin da ana G8 da 1 ko da gwamnati da G8. Bisa mimbari ya hau ya ce jinin NG8 ya halatta, don ɗaya an musu ba daidai ba, sun ja haƙƙinsu, shi ke na jininsu ya halatta. Amma kuma ya dawo yanzu shi ne makalkale da NG8 ɗin. Amma ya yadda wa'annan wa'anda suke mulkin siyasa ba a cin mutuncin su saman mimbari, amma ana iya cin mutuncin shugabannin addini. Wani jahili, ina kallo cikin comment ɗina da ni rubutu, sai ni ce mai da ni magana cewa mun yadda kana wa'azi akan cewa ba a cin mutuncin shugabanni, amma kai kana iya cin mutuncin shugabannin addini. Sai ke ce min ai wai shugabanni mara sulɗa, wai wanda suke da sulɗa, mine ne mine. Amma zan ba shi ansa, ya je ya duba ya gani da Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasul wa ulul amri minkum. Ulul amri, akwai malaman da suka fassara shi akan cewa al ulama. Ya je ya duba tafsiri in yana ji, in kuma sako na kame, ya je ya duba ya gani. Idan ya ce ba haka ba ne, ya zo ya kalubalance ni. Ina kira gare ku ƴan uwana matasa, mu tsaya mu kwantar da hankali. Yanzu mun wuce lokacin da mutum zai kama mana hadisi ko hadisi kama sai mun ce ina waye rawaito shi, ya inganta ko bai inganta ba, ya an kai gaskiya ta zama gaskiya, ya an kai ƙarya ta zama ƙarya. Ina kira gare ku dan Allah mu tsaya mu kalli halin da muke ciki yanzu. Mu ho yanzu nan jihar Zamfara muna cikin musibu daban-daban, sai ga wannan musiba ta mai rusau ta na addini ya shigo muna. Don shi rusau yake na addini, domin duk mutumin da ke ƙoƙarin ya raba ku da malamanku, wallahi yana so ya raba ku da addinin ku ne. Magana ni faɗa na ce ana karantawa shekara 20 zuwa 30 ba wanda ke hawan kujerar ka. Ƙarya nake yi? Ba ƙarya nake yi ba, ba ƙarya nake yi ba. Abu da ni faɗa, na yi bayani, ni ce kujerar da kake, littafin da aka yi, ya ci gaba da inda ka tsaya. Ko wani zai hau kujerar sai dai ya ɗauki wani littafi ya yi, ba da littafin da ake yi ba. To yana da kyau, wato halin da muke ciki abban mu ji da shi, amma an ɗauko hanya rusa da awas sunna, kuma wallahi bai iyawa. Shi yasa mun ga ce ke uwa ƙungiya zanna ki huta, ki ban mu da shi. Karen bana maganin zoma shine abun da muke kai na yanzu. Idan ya ƙara, da ya ƙara sakowa yau sama mimbari ne, da mun ƙara rana ta yau. Kuma ina muku albishir, nan da wasu kwanaki akwai Dr. Rabi'u Rijiyar Lemu yana nan tahe. Bayan ya wuce Akwai Malam Musa Asadu Sunna, yana nan tahe. Bayan ya wuce, akwai Sheikh Abdulsalam Baban Gwale, yana nan tahe. Bayan ya wuce, akwai Malam Bashir Hayaki da na Kogo, yana nan tahe. Don haka mun fara kenan. Abinda muke so gare ku, a tsaya duk inda aka ga. Ba mu ce malaman ma'asumai ba ne, ba mu ce ba wallahi. Amma ku kalla, har bisa ga yanzu mabiyan shi ba su yadda ya yi laihi ba, ba su yadda ba kan laihi yake ba. Wani ya je ya ɗauko ta jarida an sa ga Facebook, an yi mi an yi. Wannan rashin tarbiyya ne da ƙeƙashewa zuciya. An gwada musu kowa bai da girma, yadda shi bai da malami, haka su ma ba su da malami sai shi. Ba su ganin girman kowa in ba su ba. Ni nan akwai wani ɗalibi yana ma asfala safili na cikin ɗalibai na, sai rubuto man a kan makalla ita ƙilla, sai ni ce, "Ya shekh wane, jazakallahu khairan." Ko aikata kenan ba? Ni ce, "Ya shekh wane, ittaqil." Ni ce, "Jazakallahu khairan, ya shekh wane." Tunda ya kuma shi ma shehi ne. Da'awar da muke yi na cewa wato muna faɗa da 'yan bidiya akan cewa suna bin malaman su ido ruhi, to mu sani su haka nan suke, amma muna musu fatan alkhairi, muna son Allah ya shiryar da su. Wallahi har bisa ga yanzu muna jin 'yan uwanmu ne. Satin da ya wuce na tashi da safe na yi wani rubutu na Datti a Salafi da ya ce an kafirta wasu. Ni hito kai tsaye na ce ni ban ji inda wannan bawan Allah ya kafirta malamanmu ba. Kuma muka ce har yanzu muna ji dan uwanmu ne, kuma har yanzu muna ji dan uwanmu ne, yana cikin malumanmu. Amma lalle ba za ta sabu ba, sam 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 ba za ta yiwu ba ka zo ka ce ka ci zarafin maluman nan, ya kasance kana son ka nuna su ba kowa ba ne, kai ɗai ke da girma. To wallahi ba zai yiwu ba. Ka ce ko mu sa ido mu shiru mu kaya bakinmu, ba zai yiwu ba sam sam sam. Da haka ina kira zuwa gare ku, hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Abi Dawud ya ruwaito na cewa anzilun nasa manazilahum, anzilun nasa manazilahum. Kowane mutum ka aza shi daidai wuri ne. Yanzu yaron da ya kalli Malam Kabiru Maroce mai jahili, wani ya ce Ra'iso Dangi ya gama tambele ne, haka rutawa Ra'is inda duk markaz ɗin ba iri ne, amma saboda hassada dami dami aka yasa mai karan tsana, dole Malam Ra'is ya baro mai wurin, kuma har yanzu wallahi bai da iri ne. Amma wani yaro cewa ya tambele Ra'is ka yi tambele ya ruta, haka ruta wai wanda Ra'is ɗin nan da ku da jagabanku wallahi ba ku iya tunkara ti, ba ku iyawa ku zagaya mai, wallahi ba ku iyawa da shi. Amma wani yaro kawai ruwa tambele yake. To wannan matsalar da kenan, aƙidar da ake karantar da su kenan, ɗabi'ar da ake so a tashi kanta kenan. Domin shi matashi yanzu matsalar da kenan, da zarar an ka zo an ka fara ebe maganin girman kowa, to shi kenan an samu matsala. Ya kasance babanka ma kana iya gaya mai magana, ya kasance ba ka da girma ga kowa. Ai man Nasiru ya mana wata magana nan ƙarshe ƙarshe, ka ce Dr. Bashir khawarij ne, ka ce wa khawarij, to su wa'anda sun ka wuce su kuma ya sun ka tahi? Shan a sun ka tahi don Allah, ya sun ka tahi? Da haka ina kira zuwa gare mu matasa, ba mu ce kada ku saurara kowane malami, ku je ku saurara. Mu ga da'awar sunna, kowa ka je ka saurara, in ka zo ka rairaye, ka baka ce ka tankaɗe, ka gane gaskiya ka bi ta. Don haka yan uwa, abu na ƙarshe, mu koma makaranta. Wallahi maganar ma Nasiru wala ban gudu. Yanzu nan misali, nan ƙasa ƙasa, idan ka duba ga wani littafi wanda malamin man Ɗahiru ya haddace shi sama da shekara 30, shine Riyadu Salihin. Babi ya ƙulla, babi kawai, babu tauqirul ulama wal kibar ko wa ahlul fadl, ina ga haka babin yake. Babe ne ya ƙulla, babu tauqirul ulama wal kibar wa ahlul fadl, haka babin yake. Babe ne aka kulla kawai kan girma malamai. Amma ku kalli, ina ƙara maimaita wannan magana, wani ya kalli Malam Kabir Muro ce mai jahili. Kai ka san dai iyakar rashin mutunci, iyakar rashin kunya, wanda ko shi mai gidan naka yayi kaɗai ce mai jahili, wallahi yayi kaɗan. Amma saboda tarbiyyar da aka baku, mu ga ku ba, ba mu damu ba. Abun da aka karantar da ku kenan na cewa ku raina kowa, kada kowa kan kowa da gashi sai gwamnati. Gwamnati ɗaya kuka ganin girmanta, gwamnati ɗaya wanda asan mai jan biro, wanda kana kwance haga alan na haɗowa, Sai da ka zabo ka tashi zanne kana kwance, to shi yake da girma. An gane ko? Akan tarbiyyar da ake baku kenan, tunda ana baku kuɗi ku sashin ka ku raba, kuna ganin Allah suna faɗuwa cikin dare, suke da girma gare ku. Wallahi ko ku bari ko billahi la ilaha illa huwa, in kun ka ƙara sai Gusau ta muku halar yawo. Abun haɗi ba kalar da ba ku da, ba kalar da ba ku da. Wallahi wallahi in kun ka ci gaba da taɓa malaman sunna, wallahi za mu ɓalle. Da haka ina kira zuwa gare mu, abu da malaman da suka yi, Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah shi ƙara gwada mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta, ya gwada mana ƙarya ƙarya ce, ya ba mu ikon kauce mata. Allah ya taimaki shugabanninmu na ƙasa da na jiha baki ɗaya. Allah ya taimaki shugabannin ƙungiyarmu na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na jiha da na ƙasa baki ɗaya. Inda suke daidai, Allah ya riƙe hannunsu. Inda suke da kuskure, Allah shi yahe musu. Mu kuma Allah ya kawar da idanunmu akan ganin aibobansu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. A yanzu ake gaya man cewa sati mai zuwa a wannan masallaci, insha Allahu ta'ala, ƙungiyar Izala ta Gusau Local Government za su gabatar da wa'azinsu a nan wurin daidai irin wannan lokaci, insha Allah. Allah.